الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 22 ga watan Rabi'u Thani 1435, wace ta yi daidai da 21 ga watan Fabrair shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a al-Ithnai Ashariya, su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ko falle na 27, inda muka ce wato akan wata tambaya da muka tsaya: shin akwai wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin 'yan Shi'a waɗanda suke cewa Jibrilu alaihi salatu wassalam ya yi kuskure cikin saukar da wahayi? Amsa muka ce na'am, eh. To gabaninmu shiga cikin karatu, yana da kyau mu gane bambanci tsakanin al'imamiyya da alithna ashariya. Idan aka ce a shi'al imamiyya, wato su ne 'yan shi'an da suka yadda da imamancin Aliyu radiyallahu an, ko dai da nassi ƙarara ko kuma da ta'aridi, ma'ana da nuni. Su ne ake kira a shi'a al'imamiyya, nisba ilal imam, ma'ana sun yadda da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zaɓi Aliyu a matsayin wasiyi wanda aka yi wasicci da shi bayan Annabi alaihi salatu wasalam, da nassi sarih ƙarara, sannan kuma da nuni. Nunin shine suka ce kaman Osama ibn Zaid da Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taɓa jagorantar da su akan mutanen da Abubakar da Umar suna ciki, amma ba a taɓa jagorantar wa Aliyu wani mutum ba. A nasu cewar fa kenan, wai wannan wani abu ne ta'arid, nuni ne, manuniya ce akan cewa Aliyu ɗin nan shine aka yi wasicci da shi a bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun kuma manta a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya jagorantar da Amr ibn al-As, ya jagorantar da Usama ibn Zaid radiyallahu an, shi Aliyun ya rasu ne ko baya nan ne? Yana nan. To ashe ko in har an jagorantar da waɗancan akan Abubakar da Umar, kuma Aliyun yana nan a raye radiyallahu an, shi ma kenan ba a jagoranta a kansa ba ko an jagoranta? To kaga wurin ƙoƙarin kafa dalili kuma sai ka je ka ɗaura kanka. Sannan suka ce akwai nassi sarih ƙarara wanda ya bayyana, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man kuntu maulahu fa Aliyun maula. Wannan hadisi ne hasan ko a wurin mu ma ahlus sunna, amma faɗin maula, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Aliyu kaɗai ya ce wa maula ba, domin Zaid ibn Harisa radiyallahu anhu Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da labari ya zo masa cewa an kashe Zaidu a yaƙin Jaishul Umara, Annabi alaihi salatu wasalam sai zai zidda hawaye. Aka tambaye shi, kai ma kana kuka? Ya ce, haza buka'ul habibi ala habibi, wannan hawaye ne na masoyi akan masoyinsa. Kar ku manta, a duk ƙur'ani gaba ɗaya Zaidu ɗinnan bun Harisa shine wanda Alƙur'ani ya ambato shi da suna. Babu wani sahabi daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu salam wanda aka ambace shi da sunansa ƙarara sai Zaidu ɗan Harisa a cikin Suratul Ahzab: falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Muna fahimta? A lokacin da aka zo aka yi shari'a, Annabi alaihi salatu wasalam ya yi shari'a tsakanin Aliyu da Abbasu da kuma Zaidu bin Harisa akan wane ne ya fi cancantar riƙe ɗiyar Jafar bin Abi Talib radiyallahu anhu. Sai bayan duk ya gama ya ce, anta ashbata khalqi wa khuluqi, anta kaza, anta kaza. Sai ya kalli Zaidu sai ce, wa anta sayyiduna wa maulana. Ashe kenan faɗin kalmar maula ba wai Aliyu bane kaɗai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da shi maula. Don haka a Shi'a al'imamiyya su ne waɗanda suka yadda da limancin Imamu Ali, ko da ko ba su yadda da na sauran mutane ba. An fahimci wannan? Amma idan aka ce alisna a shari'a, su ne waɗanda suka yadda da limancin mutanen nan guda 12, wa in kana su imamiyya bayan wato Ali Muhammad bin Hussein sun samu saɓani akan shin sauran limamai ne ko ba limamai ba ne. Don haka tsakanin imamiyya da isna a shari'a akwai umumun wa khusus, akwai fuskar da suka gamu, akwai fuskar da suka rabu. Idan aka ce da kai al'imami, wato wanda ke bin mashaba ta imamiyya shine wanda ya yadda da Imamu Ali, in kuma ka yadda da sauran a'imman sai a ce da kai a shi al'imamiyya lisna a shari'a. An gane inda aka gamu? Idan ku a'a, Aliyun ne kaɗai kai ka ɗauka shugaba a wurinka, sauran baka yadda da su ba, don haka sai a ce da kai ne a Shi'a al'imamiyya kaɗai. An fahimci mamancin? To sai muka ba da ansa muka ce eh, daga cikin ƙungiyoyin 'yan Shi'a akwai wanda suka ce Jibrilu alaihi salatu wassalam ya yi kuskure. To ga za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Walihada, a don haka ne samma shuyukhu shi'atul Qur'an bil Qur'ani samit. Malaman 'yan Shi'a suke kiran Alqur'ani da cewa Alqur'ani ne mai shiru wanda baya magana. Wal imam, shi ko imam ko ma wane ne, tun daga Imamu Ali zuwa Alhassanul Askari, suna kiran shi bil Qur'anin natiq, wato shine Alqur'ani mai magana. Shine suke fassara hadisin da ya zo cikin Muslim rahmatullahi alai: wa taraktu fikum thaqalain kitaballahi wa itrati. Na bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu, littafin Allah da kuma mutanen gidana. Sai suka ce littafin Allah shine Alqur'anu samit, Qur'ani wanda baya magana. Amma imam, shugaba, shine Alqur'anu natiq, wato Qur'ani mai magana. Malace iftara shuyukhuhum anna Aliyan radiyallahu anhu qal wa hasha. Malaman Shi'a sun ƙirƙiri ƙarya, suka ce Imamu Ali ya ci, ba kuma zai yi ya faɗi wannan magana ba. Suka ce ya ce hadha kitabullahi samit, wannan littafin Allah ne mai shiru wanda baya magana. Wa ana, ni kuma kitabullahi natiq, ni ne littafin Allah mai magana. An fahimci wannan? Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa.
Waɗanda 'yan Shi'a suka ƙirƙira suka jingina ga Imamu Ali radiyallahu an. Waftara shaykhuhum al-Ayyashi, malamin su Ayyashi shi ma ya ƙagi ƙarya, an Abi Basir fi qaulillah, a cikin wato faɗin Allah daga Abu Basir: fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a. Waɗannan da suka yi imani da shi, suka ƙarfafe shi, suka taimake shi, sannan suka bi wannan hasken da aka saukar tare da shi. Qala Abu Ja'far alaihi salam, Abu Ja'far ya ce annur, wai wannan hasken da aka saukar tare da Annabi, Aliyun alaihi salam, wai shine Aliyu alaihi salam. Kuna fahimtar ayan kuwa? Fallazina amanu ma'ahu, fallazina amanu bihi, waɗannan da suka yi imani da shi, shi wane ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa azzaruhu, suka karfafe shi, shi waye? Wa nasaruhu, suka taimake shi, shi waye? Wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suka bi wannan hasken da aka saukar tare da shi. Wai wannan annur din shine Aliyu. Amma kai mai ka fahimci annur ana? Alqur'ani. Sai suka ce a shine Aliyu. Wannan ba wani abu ba ne sabo a wurin yan Shi'a. Muna fahimta? Idan ka duba ماذا قال علي في آخر الزمان, wannan wani littafi ne, ماذا قال علي عن آخر الزمان, الجفر الأعظم. In ka duba a ciki sun yi maganganu kwatankwacin wannan. Abinda suke cewa a taƙaice, an Abi Ja'far al-Baqir alaihi salam qala qala amirul mu'minin alaihi salam, wai Aliyu ya ce: inna Allah tabaraka wa ta'ala ahadun wahidun tafarrada fi wahdaniyati. Allah kaɗaitacce ne, ya kaɗaitu a cikin kaɗaicinsa. Summa takallama bi kalimatin fasarat nura. Allah sai yayi magana subhanahu wa ta'ala da wata kalma, kalman nan sai ta zame haske. Thumma khalaqa min dhalika an-nuri Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya halitta daga wannan annuri, ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa khalaqani wa dhurriyyati min, ni ma sai ya halicce ni da zurriyata daga wannan hasken da ya halicci wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan tunda Annabi an halicce shi daga haske kuma aka bashi annabta, kai ma ma'anan maganan tunda an halitto ka daga haske ka zama wane ne kenan? Ana fahimtar magana? Summa takallama bi kalimatin, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai yayi magana da wata kalima. Muna fahimta? Fasarat nuran, fasarat ruhan, wannan kalima sai ta zame ruhi, sai ta zame wa ruhi. Fa askanahu Allah fi dhalika an-nur, sai Allah ya saukar, ya zaunar da wannan nuri a cikin wannan haske da aka halicci Annabi da kuma Aliyu da zurriyarsa. Wa askanahu fi abdanina, sai ya zaunar da wannan ruhi a cikin jikinmu. Ana fahimta? Fa nahnu ruhullah, a don haka mu ruhi ne na Allah. Wa kalimatuhu, kalima ce ta Allah. Fa bina ihtajja ala khalqi, da mu ne Allah ya kafa hujja akan halittansa. Fama zilna fi dhillatin khadra, ba mu kasance ba a cikin wata inuwa mai yabanya. Haisu la shamsun wala qamarun wala lailun wala nahar, babu dare, babu yini, babu rana, babu wata, wala ainun tatruf, babu ido mai kiftawa. Na'buduhu wa nuqaddisu, tun wancan lokaci muke bautan Allah, muke tsarkake shi, wa nusabbihu, kuma muke masa tasbih. Wai wane ne faɗi wannan? Kai a duk iya iliminka gaba ɗaya a musuluncin nan gaba ɗaya, wane ne Allah ya kira ruhullahi wa kalimatuhu? Na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya kira ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. To amma sai suka ce Aliyu ma ruhi ne na Allah kuma kalma ce ta Allah. Muna fahimta? Ta'arud, mala ya ce cin karo.
Saboda yadda muka faɗa, ba a taɓa samun magana tsayayya ba a aƙidar Shi'a face sai ka samu magana ta warware. Kwana-kwana bayan nan akwai wani malamin Lubnan ɗan Shi'a Fadlullah da ya mutu. Sai wani ɗan Shi'a sai ya fito sai ya ce, Fadlullah a yanzu maganan nan da nake yi yana nan cikin wuta. Ɗan Shi'a ne ya mutu, ɗan Shi'a ke wannan ba da fatawa. Me yasa? Saboda shi Fadlullah da ya rasu ya saba ma wancan malamin Shi'an a wasu matsaloli game da sahabbai. Shi wancan da yake ma wannan hukunci da shiga wuta, a ra'ayinsa Aisha iyazan billah mazinaciya ce, tana nan a cikin wuta, fasika ce, mushrika ce. Shi kuma wancan yana da ɗan sassauci akan wannan magana. Don haka sai ce to saboda wannan magana yanzu haka ɗin nan yana nan a cikin wuta. To kuma dama ai bai yi ƙarya ba. Ai duk mutumin da ya mutu yana zagin sahabbai, da shi da aljanna sun yi hannun riga. Ana fahimta? Mu koma kan karatu. Ta'arud, cin karo. Iftara, sun ƙago, an Abi Khalidin al-Kabili, daga Abu Khalid al-Kabili, qala ya ce, sa'altu Aba Ja'far alaihi salam an qaulillahi azza wa jal, na tambayi Abu Ja'far game da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, ku yi imani da Allah da manzonsa da wannan haske da muka saukar. Faƙala, sai shi ya ce, ya Aba Khalid, in ji Abu Ja'far, ya ce ya kai Abu Khalid, annur, hasken nan, wallahi al'a'imma, ina rantse maka da Allah su ne a'imma, limamai, min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ila yawmil qiyama, daga alaye dangogin Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam har zuwa ranar alqiyama. Wa hum wallahi nurullahi alladhi anzal, kuma su a imma limamai su ne hasken nan na Allah subhanahu wa ta'ala da ya sauka. Malamai kuna fahimta? At-ta'liq, malai ce ta'liq, inna lisna ashariya, lallai wato 'yan Shi'a da suke bin limamai guda 12, a'tau amiral mu'minina Aliyan, sun baiwa amirul mu'minina Ali radiyallahu an ar-risala, sun bashi annabta biduni da'wal ghalat, ba ma tare da ikirarin kuskure ba, kai tsaye sun ce shi annabi ne. Waftara, sannan suka kirkiro bi anna risalata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-ta'rifu bi Ali, wai annabcin annabi alaihi salatu wasalam shine at-ta'rifu bi Ali radiyallahu anhu faqat, ya sanar da al'umma wane ne Aliyu. Amma shi annabi ba ya zo ya isar da saƙo ba ne, ba ya zo ya yi bayanin ƙur'ani ba ne, kawai abin da nasa ya zo ya sanar da al'umma wane ne Aliyu. Wa yaquluna, suna cewa, bi anna wazifatar rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa aikin annabi kawai bayanul Qur'an, yayi bayanin alqur'ani, li Aliyin, ga Aliyu kadai, radiyallahu anhu wahda, shi kadai za a yi wa bayanin alqur'ani. Kar ku manta al-ghurabiyya da muka karanto a satin da ya wuce, mun yi bayanin ai sun ce Aliyu da annabi kamar hankaka da hankaka ne, kan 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 suke. Muna fahimta? To in har kace annabi alaihi salatu wassalam ya zo ne kadai ya karantar da Aliyu Qur'ani, ka jingina naƙasu da kasawa da kuma tuhuma zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Duk mutumin da ya san ilimi ya ɓoye shi, wannan hadisi ne sahih, duk mutumin da ya san ilimi ya ɓoye shi, za a sanya masa linzamin wuta ran alkiyama. Wa ya faɗi wannan magana? Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To zai yi ga annabin nan kuma ya ja Aliyu shi kaɗai ya ce shine zai karanta?
Yaya wannan magana take da faɗin Allah, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta? Ya kai manzo, isar da abin da aka saukan maka daga Allahnka, in ko baka yi ba, ka sani cewa baka isar da abin da aka umurce ka ba. Yaya zaka gama wannan magana ta 'yan Shi'a da wancan aya? Allah subhanahu wata'ala a wata ayan ya ce, fas'alu ahla dhikri in kuntum la bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra. Bai yasa? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. Mun saukar maka da Qur'ani don ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar masu. To shin annabi yana tsoro ne ya isar har sai dai wa Aliyu kadai? Ko a'a, mecece hikimar da shi an aiko sa? A wata ayan ya ce, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Ka fitar da mutane daga cikin duhwai na kafirci da jahilci zuwa haske na imani da ilimi. Sai kuma a ce a'a, duk sai ya koma ya tattare Aliyu kadai zai bayanin Qur'ani sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan bai ci karo da Alqur'ani ba? To wannan ita ce aqidar 'yan Shi'a, wannan kuma su ne 'yan Shi'a in ba ku sani ba. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, gashi nan ma mala ya ce Allah yana cewa bil bayyinati waz zubur, da hujjoji da littattafai, wa anzalna ilayka dhikr, mun saukan maka da ambato shine Alqur'ani, litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim, domin ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar masu, wala allahum yatafakkarun, ko su za su farga su hankalta su gane menene aka saukar masu. A cikin littafin da na rubuta, Wajhu Shaba Bainal Yahudiyyati wa Shi'a, fuskan kamanceceniya tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a, na muku bayanin tushen Shi'anci su wane ne Yahudawa. Yadda zaka gane haka karara, Allah subhanahu wata'ala ya bayyanar da wannan a harshen wani daga cikin masu mai karatunsu, yana cewa sunna ita ce a sanya zobe a hannun hagu. Sannan ka duba ka ga a duk athar da akhbar da hadis da suka zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abu guda biyu ne kawai yake yi da hagunsa. Idan zai tsittar da yawo yakan tsittar a hagunsa, sannan idan ya yi durƙuso zai wanke bayan gidansa da hagu yake yi. Amma abin da nassi ya nuna, hadisin Aisha radiyallahu anha, ko da dai suna faɗa da ita, tana cewa abin da ya tabbata cikin Sahih, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammun fi kulli shay. Annabi duk abin da zai yi yayi da dama, wannan abu ya fi soyuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ina ne ka samo cewa sunna ce ta Annabi ya sanya zoben sa a hagu? Sai dai a wurin Yahudawa kakanninsa. Idan kana son dalili ka duba ka ga su wane ne waɗanda suka yi wa mutane a wurin cin abinci da cokali da wuƙa da kuma cokali mai yatsu. Su wane ne? Idan za su ci abincin ba tsiran wannan suke da hagu su yanki wannan da dama ba? Kaga amfani da hagu aiki ne na wane ne? To yau dan wani mutum ya ce sunna ita ce hagu, ba za mu yi mamaki ba, saboda abun yana da asali. Kuna fahimta? A don haka duk abin da za a ce wai an yi shi ne a ƙudundune kamar ƙunzugu irin na mata, a ce wai a'a kamar Kafi ai yana da sharhi da dama, menene amfanin da yasa aka yi sharhinsa? Saboda a buɗe a karanta. To in ka ce a'a duk sharhin nan da malaman ku suka yi bai da amfani har sai ka koma an karantar da kai shi, malam wani irin rashin adalci ne wannan? Sannan kuma kai ka jawo ka ce Bukhari ba zai yiwu ka gane gundarin Bukhari ba sai ka koma sharhi. To kai baka koma sharhin ba kuma sai na ji ka karanta gundarin Bukharin kuma ka fassara. Ni kuma ni ne ban da dama in karanto Kafi in karanta sai na koma kai kamun sharhi, bayan kuma kai na ji yadda karke jan karatun shi ma yana jan ka. Muna fahimta? To waɗannan su ne 'yan Shi'a, wannan kuma ita ce aƙidar Shi'a. Su'alun, tambaya. Sai malai ce, wa atruku laka ayyuhal qari tadabbur al-baqi. Ni kai mai karatu ba ni da buƙata in zafafa, in yawaita, in karaɗa, zan ban maka kai ka hankalta ka duba ka gani. Su'al: hal qala ahadun min shuyukh Shi'a, shin akwai wani mutum ɗaya Daga cikin malaman Shi'a da ya ce bi anna qawla ahadi a'immatihim, cewa bi anna qawla ahadi a'immatihim, cewa zancen ɗaya daga cikin limamansu yansakhul Qur'an, yana iya share Qur'ani, aw yuqayyidu mutlaqa, ko kuma ya iyakance sakakkensa, aw yukhassisu amma, ko kuma ya keɓance wato gamammansa. Bi ma'ana, shin yana daga aƙidun 'yan Shi'a cewa maganar liman tana iya sauya ƙur'ani? An fahimci magana? Aljawabu, amsa, na'am, e, wahum kafir, kuma suna da yawa. Yana daga cikin aƙidan 'yan Shi'a, liman daga cikin limaman nan 12 maganarsa tana iya kankara ƙur'ani ko kuma ta killace sakakkensa ko kuma ta taro mafi yawansa. ولذلك يقول شيخهم محمد آل كاشف الغطاء، shi yasa shehin su Muhammad al Kashif al-Ghita yake cewa inna hikmata tadrij, lalle hikman saukan Alqur'ani sannu sannu, iqtadat, ta haifar da bayana jumlatin min al-ahkam, ta haifar da bayanin wasu dunkulallun jumloli na hukunce-hukunce, wa kitmana jumla, da kuma ɓoye wasu. Ma'ana, wai hikmar da ta sanya Alƙur'ani ya sauka sannu-sannu, hikimar ita ce za a yi bayanin wasu hukunce-hukuncen sannan a ɓoye wasu. Kaga wannan ka jefi Annabi da ɓoye magana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi alaihi salatu wasalam ya tara mutane a Hajjatul Wada, ya ce za a tambaye ku ni game da ni, fa madha antum qailun, me za ku ce da Allah subhanahu wa ta'ala? Sai suka ce za mu ce ka isar, mun shaida ka isar. Annabi ya ɗaga ɗan yatsansa wannan manuniya ya ce to Allah ka shaida na isar, kuma ku shaida. To amma sai al Kashiful Ghita, ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a, ya ce ai hikimar da ta sanya Ƙur'ani ke sauka sannu sannu saboda a yi bayanin wasu hukunce hukunce ne kuma a ɓoye wasu. To malam, in za a ɓoye hukuncin da mutane suke da biɗa a lokacin da suke da biɗa, menene amfanin ɓoye shi? Mutumin da ke jin kishi me ya kamata yi? Wanda ke jin yunwa me zai nema? Wanda ya gaji me zai yi? Wanda ya tsaya tsayuwar ta yi tsawo me zai yi? To sai kuma a wanda ke neman ruwa aka ce ba za ka sha ba, wanda ke jin yunwa aka ce ba za ka ci abinci ba, wanda ya gaji da tsayuwa aka ce ba za a baka matsuguna ba, an taimake ka? To abin da malamin shi annan ke faɗa kenan. Walakinahu salamullahi alaihi, sai shi Muhammad al Kashif al-Ghita yake cewa sai dai Imamu Ali salamullahi alaihi ko kuma shi Annabi alaihi salatu wasalam auda'aha, ya ajiye wannan bayani inda ausiyaihi, a wurin waɗanda ya wasu ci da su. Su ne su wane ne kenan? Limamai kenan. Kullu wasiyyin ya'hadu bihi ila al-akhar, kowane liman in ya zo zai jibinta mara baya. Shi fa ya dunkula ilimin ya tattare ya koye, amma wanda ke biye da shi sai ce to kai kaga gashi nan, ni kuma ga abin da aka ce, kai ma gashi nan. An ɓoye ilimi ko an bayyana shi? Muna fahimta? Sai ci gaba da cewa liyanshurahu fil waqtil munasib lah, wai dan ya yada shi a lokacin da ya dace da yadawa, hasabal hikma, gwargwadon hikma, min amin mukhassis, wato daga gamamman Qur'ani wanda zai keɓance shi, aw mutlaqin muqayyad, ko kuma sakakke wanda zai togace shi, aw mujmalin mubayyan, ko kuma wanda aka dunkule a bai bayaninsa, ila amsali zalik, zuwa ga wasu abubuwa daban-daban waɗanda ba waɗannan ba. Wane ne ya kamata ya bayanin abin da Allah yake nufi subhanahu wa ta'ala? Na'am. To sai aka ce shi annabin nan wai bai yi bayani ba, ko dai saboda tsoro ko kuma saboda kasawa, iyazan billah, ya jibinta ma wani shi ya jagoranci wannan bayani, shi ba zai iya ba. Muna fahimta? Faqad yadhkuru an-nabiyyu amman, ba mamaki annabi ya ambato magana gamamma, Alaihi salatu wasalam. Wa yadhkuru mukhassisahu ba'da burhatin min hayatihi, sannan ya ambato abin da zai togace wannan magana bayan wani lokaci na rayuwarsa. Wa qad la yadhkuruhu aslan, ba mamaki ma annabin ba zai ambaci wannan magana ba ma tun farin fari. Bal yudi'uhu, zai ajiye wannan magana ne inda wasiyihi, wato zuwa ga ɗaya daga cikin limamansa, ila waqtihi, zuwa ga lokacin da ake bukatan wannan magana. Kaga duk wanda ya wannan magana ba yi daga cikin sahun musulmai, saboda babu wani abu wanda zai kai al'umman nan aljanna face annabi sai da ya yi bayani, alaihi salatu wasalam. Babu wani abu da zai kai al'umman nan wuta face annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da ya bayani. Ana fahimta malamai? Amma a lokacin da kace a'a, wannan abu an jibinta ma wani yayi, to fa ka tabbata haƙiƙanin ka tuhumu annabi da kasawa, sannan ka karyata alqur'ani. Wa hadhihi almaqala, kaga wannan magana mabniyatun ala i'tiqadihim, ginanna ce akan kudirinsu, bi annal imam, cewa liman huwa qayyimul qur'an, shine mai daidaita alqur'ani. Shi imam shi zai daidaita alqur'ani. Wa huwa alqur'anu natiq, shi imam shine alqur'ani mai furuci wanda yake magana. Iftara, sun kago, anna aliyan radiyallahu anhu qala, wa ya Aliyu ya ce, hadha kitabullahi samit, wannan shine littafin Allah mai shiru wanda bai magana, wa ana kitabullahi natiq, ni kuma ni ne littafin Allah mai magana. Annabi ma da kansa sallallahu alaihi wasallam da kanshi bai faɗi irin wannan magana ba. Inna ma qur'ani shi ya faɗa, ya ce wan najmi idza ma dalla sahibukum wa ma yantiqu anil. Sai Aisha ta ce kana khuluquhu alquran, dukkanin halayyarsa qur'ani ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To a lokacin da kace Aliyu ya ce ni ne qur'ani mai magana, ya zama abin da ake masa ya sake da na annabi, tunda ya ce wa ma yantiqu anil in huwa illa wahyun. Annabi duk abin da zai faɗa qur'ani ne, sai an bashi dama, an bashi yadda zai faɗa. To sai kuma aka ce Aliyu ya ce ni ne qur'ani mai magana. Shin wannan magana ta sake da ta annabi sallallahu? Kuna fahimta malamai? Wa anna a'immatahum, wai kuma limamansu, khazanatu ilmillah, su ne taskokin ilimin Allah. Wa aibatu wahyillah, su ne tsantsan wahayin Allah. Wa ahlu dinillah, su ne ma'abuta addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaina nazala kitabullah, akan mu ne littafin Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Wa bina ubidallah, da mu ne aka bauci Allah subhanahu wa ta'ala. Walaulana, idan bacin mu, ma urifa Allah, da ba a san Allah ba. Wannan magana tana cikin Usulul Kafi, sannan tana cikin Basairud Darajat. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya kuma a cikin Albaladul Amin wa Dir'ul Hasin, littafi ne na 'yan Shi'a, da kuma Ziyaratul Jami'a, yana cewa wa hafazatu sirrillah, mu ne makiyaya sirrin Allah. Wai su wane ne? A imma limamai. Wa fi riwayatin, a cikin wata riwaya, wa ma yudraku ma inda Allah illa bina, babu wani mutum da ya isa ya tsinkayi wani abu a wurin Allah sai da mu, sai dan mu, kuma sai ta hanyar mu. Ana fahimta wannan a cikin Alkur'ani? Shi sa muka ce Alkur'ani in baka san shi ba, baka kama ɓangare ka sai ɓangare. Duk gaba ɗaya Qur'ani in ka koma gaba ɗaya, duk tambayan da za a yi wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah sai ya bashi dama ya ce qul. Ana fahimta? Yas'alunaka 'anil mahid qul huwa, wa yas'alunaka madha yunfiquna qul, yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair, wa yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas. Muna fahimta? Sannan yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Duk tambaya zaka ji an ce qul ko faqul kaza.
Amma a wurin magana na kiran Allah subhanahu wa ta'ala, wannan Allah sai share ƙul, saboda duk lokacin da ka riƙi wani mutum koma bayan Allah wanda shine zai kai ka fadan Allah, to kai Allah biyu. Wa idza sa'alaka ibadi anni, ina ƙul ɗin take? Babu ƙul, saboda Allah subhanahu ta'ala babu sila tsakanin ƙarshe. Ana fahimta? Shi yasa ya bayani qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Duk yadda ka so ka ambaci Allah kai tsaye, shi dai shine yake da kyawawan sunaye. To amma yanzu ka koma ka ga a ƙarƙashin wannan magana, idan ka koma cikin wannan littafi, wai ga abin da Aliyu yake cewa radiyallahu an, wa ana aminullah, ni ne amintaccen Allah a duk duniya. Wannan magana bata sake da maganan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba a cikin abin da ya zo cikin sahih, ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama, shin ba za ku amince mani ba bayan ni ne amintaccen wanda ke sama? To sai shi wai suka ce wai Aliyu ya ce wa ana aminullahi wa khazinu, ni ne amintaccen Allah, ni ne mai tattara arziki na Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kansa abin da ya ce, wala aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak, ba zan ce da ku ni ina da taskokin Allah ba. Amma gashi wai Aliyu shine yake da shi. Wa aibatu sirri, ni ne tsantsan sirri na Allah. Wa hijabihi ko wa hijabuhu, ni ne shamaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wajhuhu, ni ne fuskar Allah. Ana fahimta wannan magana? To a nan sai mu sa tambaya. Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu man alaiha wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali kullu shay'in halikun illa. Sai muka ce mu a wurin mu mun yi amfani da zahiri, amma ya fuska take ba mu sani ba. Allah ya tabbatar wa da kansa fuska, amma ya take mu ba mu sani ba. To shin wannan magana da ta zo a cikin littafin 'yan shi'a, shin su ma sun yadda da Allah yana da fuska ne kamar yadda muka yadda da shi? A'a, ba su yadda ba. To shin su suna fassara alwajhu bizat, fuska da zati. To a nan sun ce Aliyu ya ce radiyallahu anhu wa hijabuhu wa wajhu, ni ne hijabin Allah, ni ne fiskarsa. To shin fiskarsa irin yadda mu muka ɗauka wanda shi ya san yadda take, koko a'a zati ne na Allah? Domin su suna fassara fuska da me? Zati. To a nan in muka ce fuska, shin zati ne? Aliyu ya zama zatin Allah kenan koko yaya? Sai mun samu ansa sannan mu yi musu matsaya. Sai mun samu amsa sannan mu yi musu matsaya na biyu. Amma matsaya na farko dama can mun riga mun haɗa su da mutanen Banu Isra'ila. Muna fahimta? Sai ci gaba da cewa wa siratu, ni ne siratin Allah. Wai wa ke faɗin wannan? Radiyallahu an. Wa mizanu, ni ne ma'aunin Allah. Wa sahibu saulati wan niqamati wad dawlat, ni ne ma'abocin yaƙoƙa da azaba da kuma nasara. Muna fahimta? Wa na karnun min hadid, ni kuma ɗinnan wani ƙaho ne daga ainihin ƙarfe. Wa ana alhashiru ila Allah, ni ne zan tattara mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana kalimatullah, ni ne kalmar Allah allati yajma'u biha almutafarriq, wacce da ita yake haɗa rababbun abubuwa, wa yufarriqu biha almujtama, da kuma wannan kalma yake raba ainihin al'umma gaba ɗaya su fashi. Wa ke faɗin wannan? Wa ana asma'ullahi alhusna, ni ne sunayen Allah tsarkaka. Kai ka taɓa jin a hadisi ko maudu'i ne annabi ya ce shine sunayen Allah tsarkaka? Abin da ya ce cikin sahih, inna lillahi 99 nasman mi'atan illa wahida. Allah subhanahu wa ta'ala da sunaye 99 ɗari babu ɗaya. Man asaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye ya yadda da ita ya aiwatar da abin da ta kawo, wannan ya shiga aljanna. Ka taba jin annabi ya ce shine sunayen Allah kyawawa? Wai Aliyu ya ce wa amsaluhu al-uliya, ni ne misalan Allah maɗaukaka.
Wa ayatuhul kubra, ni ne ayoyin Allah mafi girma. Wa ana sahibul jannati wan nar, kai ni ne ma'abocin aljanna da wuta. Wanda na ga dama in sa shi aljanna, wanda na ga dama in sa shi a cikin wuta. Uskinu ahlal jannati aljanna, ni ne zan zaunar da ma'abuta aljanna aljanna. Wa uskinu ahlan narin nar, in kuma saukar da ma'abuta wuta wuta. Wa ilayya tazwiju ahlil janna, kai ni ne zan aurar da matayen aljanna. Wa ilayya azabu ahlin nar, ni ne zan azabtar da mutanen wuta. Wannan bai ci karo da Qur'ani ba? Nabbi ibadi anni anal wa anna azabi huwal. Haka Allah ya ce, gaya ma bayina ni ne mai gafara mai jin kai, sannan azaba ta ita ce mai raɗaɗi. Wa ilayya iyabul khalqi jami'an, matattaran bayi duk a wurina suke gaba ɗaya. Wai wa ya faɗi wannan magana? Radiyallahu an. Ya ci karo da Qur'ani ko bai ci ba? Inna ilaina summa inna alaina, makomasu gaba ɗaya tana gare ni, inji Allah, sannan hisabin su a kaina yake. Wai sai suka ce Aliyu ya ce wa ilayya iyabul khalqi jami'an, makomar halitta gaba ɗaya suna wurina ne. Wa ana al-iyab, ni ne makoma. Alladhi ya'ubu ilayhi kullu shay'in ba'da al-qada, wanda komai da kowa yake komawa zuwa gare shi bayan an gama hisabi, an gama komai da komai. Wa ilayya hisabul khalqi jami'an, kai ni fa ni ne zan yi wa ainihin wato 'yan mutane gaba ɗaya hisabi. Duk wanda ya tattara waɗannan sifofin ya zama wane ne? Wal iyadu billah. Wa nada'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina wa kafa bina. Mu ne muka isa, hisabi ya kare a wurinmu. Sai suka ce a wai Ali ya ce wa ilayya hisabul khalqi jami'an, ni duk hisabin kowa da kowa ni ne na dunkule, ni ne zan yi. Kenan Aliyu ya zama shi yasa muka ce yan Shi'a sun ce Aliyu Allah ne, sai ce a'a, baka fahimci maganan ba. Idan kana buƙata ka san Shi'a kamar ni ya ahala ni, sai ka zo mun nuna maka. Haba Imamul Kishi, kana jan baki yana jan ka, kuma duk da haka dai ni in aje na baƙaƙen koma kuma a'a. Amma yaqudu basiran la aba lahum wa qad dalla man kanat al-umyanu tahdihi. Makaho ya ja masu gani ina za a. Kuna fahimta? Mu koma kan karatu at-ta'liq. Bina'an ala dhalik, gini akan wannan magana, fa inna mas'alata takhsis 'am al-Qur'an al-Karim, mas'ala ta keɓance wata gamammiyar magana ta Alqur'ani, aw taqyidi mutlaqi, ko kuma togace sakakkansa, aw naskhihi inda shuyukh Shi'a, ko kuma kankarewa a wurin malaman Shi'a, hiya mas'alatun lam tantahi. Wannan wata mas'ala ce su a wurin Shi'a bata ƙare ba bi wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da rasuwar Annabi ba. Wane ne zai halatta? Annabi alaihi salam. Wa ke haramtawa? Annabi. Wa zai maka bayanin abin da Qur'ani ya kunsa? Annabi. Wa zai ce maka ga abin da Allah ya nufa? Annabi sallallahu. To mu a wurin mu kaga wannan bayani gaba ɗaya ya ƙare da rasuwar waye? To su a wurin shi a bai ƙare ba. Liman na iya sauya Qur'ani, yana iya canza shi, maganar shi na iya share nasin Qur'ani kuma, amma duk da haka shi ma musulmi ne, kuma ya ta faɗa wai wani ya ce shi ba bai yadda da Allah ba, amma an ƙi tsangwaman shi. To ai shi bai jingina kanshi da musulmai ba, amma kai ka shigo inuwar mu hakan nan da malfa da yan hula da babban riga, ka ce sai mu yadda kai ma mu ne, kuma ga aƙidunka ga manufofinka. Muna fahimta? Suka ci gaba da cewa li'annan nassan nabawi, Domin nassi na Annabi alaihi salatu wasalam wa tashri' ilahi da kuma shari'a ta Ubangiji istamarra fi i'tiqadihim, wani abu ne bai yanke ba, ya ci gaba a cikin i'tiqadin Shi'a ila akhirih, zuwa ƙarshen sa. Fa ulama'u Shi'a, kaga malaman Shi'a, ya'taqiduna kama qala shaykhuhum Muhammad al-Mazindarani, abin da suke i'tiqadi kamar yadda malamin su al-Mazindarani ya faɗa: inna hadisa kulli wahidin min al-a'immati at-tahirin, lallai maganar kowane mutum daga cikin limaman su tsarkaka, qaulullahi azza wa jal, wannan faɗin Allah ne mai girma da ɗaukaka. Inna a nan harfu taukid ne, hadisa shine ismu mai inna, qaulullahi shine khabar. Asalin magana inna hadisa kulli wahidin qaulullah, maganar kowane mutum ɗaya daga cikin limaman Shi'a, to wannan faɗi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana fahimta malamai? Wala ikhtilafa fi aqwalihim kama la ikhtilafa fi qawlihi ta'ala. Babu kuma saɓani a cikin maganganun limaman Shi'a kamar yadda babu saɓani a cikin faɗin Allah. Wajhu littihadi zahir, fuskar gamayya tsakanin maganan Allah da malaman 'yan Shi'a ta bayyana. Liman lahu aqlun salim, amma fa ga mutumin da yake da hankali lafiyayye, wa tab'un mustaqim, sannan yake da tabi'a daidaitacciya. Wannan magana an samu ta cikin sharhi na Usulul Kafi. An fai sharhi ne dan a karanta, kuma shine muke karantawa, amma kaga mu da yake mu a tunaninsa shi ba mu da fahimta, sai dai mu je su karantar da mu. Wa qala aidan, ya kuma ce kuma, fa in qulta, idan ka ce fa ala hadha, akan wannan magana, yajuzu man sami'a hadisan, shin ya halatta ga mutumin da ya ji wani hadisi an Abi Abdullahi alaihi salam, daga Abi Abdullah, an yarwiyahu an abi aw an ahadin min ajdadi, ya rawaito hadisin daga mahaifinsa ko ɗaya daga kakanninsa? Bal yajuzu an yaqula qala Allah ta'ala, shin ya halatta a saurara da kyau a fahimci magana? Wai mutum ne ya ji hadisi daga Abu Abdullah, sai yana so ya rawaito hadisin daga waye? Abu Abdullah, ko kuma daga babansa ko kakansa. Wai ya halatta ya ce qala Allah ta'ala, Allah ne ya faɗi wannan magana? An tambayi Imam ne. Ana fahimta? To kafin mu ba da ansa, kai tunda an ce maganan Imam magana ce ta Allah ko? To kai ne ka fahimta kenan, menene ansa? Idan mutum yana so ya rawaito maganar wani mutum daga cikin limamai, shin ya halatta ya ce Allah ne ya faɗa ko bai halatta ba? Kai ne ka fahimta a maganan me? A maganan 'yan Shi'a. Saboda wai maganar limami magana ce ta wane ne? Ana fahimta? Qultu, sai nace hadha hukmun akhar, wannan wani hukunci ne daban, ghairu mustafadin min hadha alhadith, ba a samo shi ba daga wannan hadisi. Na'am, yustafadu mimma dhukira sabiqan, ana iya fa'idantuwa daga abin da aka ambato da ya wuce, min riwayati Abi Basir, daga riwayar Abu Basir, wa riwayati Jamil an Abi Abdullahi alaihi salam. Daga riwayar waɗannan mutane guda biyu za a fahimci jawaza zalik, za a fahimci halaccin haka. Bal kai ba ma halacci ba, aulawiyatu, fifiko da cancantan yin haka ɗin. Shi hakan shine a ce mai kenan? A ce yaya? A ce qala Allah ta'ala, a ce Allah ne ya faɗa. Kar ma ka ce liman, kai tsaye in Ja'far Sadiq ne ya faɗa, kowane ne ma ya faɗa daga cikin limamai, kai tsaye ka ce qala Allah ta'ala, Allah ne ya faɗi wannan magana. A kana iya cewa to ai kuma a wurinku kuna da wani abu shi hadisin qudusi, sai mu ce gaskiya ne, muna da abin da muka cewa hadisin qudusi, amma hadisin qudusi a wurinmu muna gane shi da abubuwa guda biyu. Na farko, za a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ma yarwihi an rabbih.
Ana fahimta? Ko kuma a ce a'a, qala Allah ta'ala fi ma rawahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an rabbi. Akwai bambanci ko babu? Amma idan ka ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce, me nake tunanin zaka kawo mana a fahimta ta? Aya alta Qur'ani. Sai ce a ai Ja'far Sadiq ne ya faɗi wannan magana. Malamai, kuna fahimta? Malai ce gashi nan, wa qad bawwaba shaykhuhum al-Kulaini Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, mai Kafi fil Usul da Kafi fil Furu da Kafi fil Rawda, duk shi kadai. Wanda kuma littafin wanda ya rere ya rere, sai da ya ce cikin ƙasa, ya ce wa Alhassan al-Askari, ce to ga wannan littafi. Ya kalla, ya tankaɗe, ya ce eh, to wannan littafi lallai kayi aiki ƙwarai, mu yanzu approved, mun yadda aje a yaɗa shi. To amma kuma sai Imamu Tuburusi yau ya fito ce a wai hadisan dubu kaza ne da kaza, amma yan kaɗan ne suka inganta, shi ba a nan a tsugune. Ana fahimta? Kulaini yayi babu tafwid ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ila al-a'immati alaihi salam fi amri din. Babi na miƙa al'amura zuwa ga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, akan al'amarin addini, da kuma limamai su ma a danƙa musu al'amarin da ya shafi addini. At-ta'liq: al-muta'ammilu li hadhihi al-maqala, kaga duk mutumin da ya hankalci wannan magana, wal muhallilu li ab'adiha, wanda kuma zai warware nisan wannan magana, yudriku anna al-hadafa minha huwa, zai tsinkayi manufa daga waɗannan maganganu ita ce tabdilu dinil Islam, canza addinin Musulunci, wa taghyiru shari'ati sayyidil anam, da kuma sauya shari'ar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, min qibali shuyukh Shi'a, ta fuskar shehunan yan Shi'a, aw min ba'dihim, ko daga wasu ɓangaren su, aw min jahalatihim, ko kuma daga jahilansu, aw min safalatihim, ko kuma daga kaskantattun su, aw min arzalihim, ko kuma daga wawayensu. Aw kai ma ka ta karawa aw aw aw, don abin da ka kara yayi. ولماذا لا يأخذون بما رووه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ Idan Shi'a da gaske suke yi, me zai sa ba za su yi riko da abin da su suka rawaito daga Annabi ba, wa anil a'imma, suka rawaito daga limamansu, annahum qalu, cewa limamansu sun ce? Wannan magana tana cikin al-Istibsar fi makhtulifa fihi min al-akhbar. Wannan littafi yana ɗaya daga cikin littattafai huɗu manya wurin 'yan Shi'a, don littafi na farko shine Alkafi fil Usul, sannan Tahdhibul Ahkam, sannan Man La Yahduruhu al-Faqih, na hudun su shine al-Istibsar. Kamar da muke da Sunan Sitta ko kuma Tis'a, su kuma suna da Kutubul Arba. To wannan magana ta zo a cikin al-Istibsar, ga abin da suke cewa: al'a'imma qalu, al-imamai sun ce, idza ja'akum anna hadisan, idan hadisai guda biyu suka zo maku daga gare mu, fa'riduhuma ala kitabillah, ko bijirar da hadisan nan guda biyu akan littafin Allah, fama wafaqa kitaballahi fakhudhu, abin da ya daidai da littafin Allah ku anshe shi, wa ma khalafahu, abin da ya saba masa, fatrahuhu, ku yi watsi da shi. Wannan magana tana cikin Istibsar. To yan Shi'a suna haka? Hasali ma sun ce ka zo ka yi riko da hadisi, ai duk mutumin da ya ce zai riko da hadisi, ka riko da gaibi. Ba haka suka faɗa ba? Su ma yadda da hadisin ba. To a mu kar ma ka yi riko da namu hadisin saboda kana faɗa da sahabbai, kana zagin su, kana la'antan su. Yi riko da naka na limaman, dan daga limamai aka samu wannan magana. Wal yatadhakkaru qawla Allah tabaraka wa ta'ala, ya zama yan Shi'a wajibi ne akan su su tuna faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, ambaci wannan yinin da za a jujjuya fuskokin su a cikin wuta, yaquluna, suna cewa, ya laitana, ya kai can mu, ata'ana Allah, ina ma dai a ce mun yi wa Allah biyayya, wa ata'ana rasula, ina ma a ce mun bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don mutumin da ka riƙa koma bayan Annabi, sai kun yi sa'in sa da shirin alkiyama. Wa qalu, mabiya za su ce, rabbana, Ubangijinmu, inna, lallai mu, ata'ana sadatana, min bi shugabanninmu ne, jam'u sayyid, wa kubara'ana, da manyan mu, jam'u kabir, fa adalluna sabila, sai suka ɓadda mu hanya madaidaiciya. In bacin lokaci ya riske mu.
Da na kawo muku ayoyi daban-daban daban a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna duk mutumin da ya riƙi wani koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai sun yi sa'insa. Kai kana la'antansa, shi ma yana la'antanka. Ƙara gaban wannan aya: rabbana atihim du'faini min al'azabi wal'anhum la'nan. Abin da suka ce kenan, Allah ruɓanya musu azaba ninkin baninkin, Allah ka la'ane su la'ana mai girma. Wannan shine abin da za a yi ga duk mutumin da ya bi wani mutum koma bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu dasa aya nan, lokaci yayi. Muna nan dai muna bayani ga duk waɗanda suke da buƙatan taimakon wannan tafiya. Account ɗin da zamu gari Al-Majma'ul Islami, account number shine wato 0000008026 8028. Sannan kuma lambar da za a kira 080 65 67 86 88. Bankin kuma da za a nema wato shine Jaiz Bank. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. A gabanin mai nisa dai muna son mu sanar da mutane wannan gidauniya ko tambaya, amma tambaya ce kuma ba tambaya ba. Ya ce Shi'a suna cewa da limamansu da Larabci ya rubuta, menene matsayin Ahlus Sunna a cikin wannan? To ni ban gane tambayan ba, a cikin menene ni ban gane ba. Inda ya kawo mas'alar ce misali, to wani abu ne daban. Amma in tambaya yake ce matsayin 'yan Shi'a a wurin Ahlus Sunna gaba ɗaya, ba mu ba, wannan mun riga mun karkara bayani, magabatan mu sun riga sun mana bayanin matsayin 'yan Shi'a ba musulmai ba ne, in dai wannan ne yake tambaya. Amma in wani abu ne daban, to sai ya fito da maganan karara. Wannan kuma ya ce, malam, don Allah ina so ka isan mani da wannan tambaya zuwa wurin 'yan Shi'a. Idan su sun yadda da waɗannan sifofi da muka karanto, wanda Aliyu radiyallahu anhu ke cewa shi ne zai yi wa mutane hisabi, to ya shi Aliyun ya bari wani ɗan Shi'a mai suna Abdurrahman bin Muljam ya kashe shi? Ya za a yi da hisabi? Kuma har yana kan gadon katifa ta rasuwa ya bincika, aka ce eh, Abdurrahman ne. Ya ce to kar ku yi mishi musula, kar ku yi kaza. Da ya kamata ya bayani ya ce to shikenan, sai mun haɗu da shi ya zo ya same ni. Kuma shi da zai yi hisabi ya bari a kashe shi, ya ma mutu shi da zai hisabi. Ban san ko kuna fahimta ba. Mutumin da zai hisabi bai kamata ya mutu ba. Mutumin da zai hisabi bai kamata a kashe shi ba. Mutumin da zai hisabi, tun da ka taso, tun da ayyukan kana wurinsa, kamata ya yi ma ya yi bayani ce to ni ɗin nan kun ga bari in sa makiyaya saboda za a kashe ni misali, ko kuma a'a, tun da duk aka alama a hannunsa take, bai kamata ya tsaro ta yadda za a ce an kashe shi ba. An fahimci wannan? Kaga tun daga nan zaka gane cewa wato shi an ci ba addini ba ne. Yadda muka yi bayani, wato mutane biyu da suka rungumi shi a 'yan boko da ƙauyawa. Shi ba ƙauye dama inda ka ja shi nan ne zai yi. Ɗaya kenan. Shi ko ɗan boko sauƙi yake nema. Matar shi guda ɗaya ta wanke kai ta bashi ya sha, ba zai iya ƙara aure ba saboda tsoro. Sai aka ce mishi ga hanyar mutuwa, shi kenan sai ce to shi kenan an samu suhuna, sai ya riƙi Shi'a. Saboda wai maimakon ya je ya dinga zina, shi a tunanin shi kai tsaye maimakon ya ce zina, gare ya ɗan kawo shubuha ya ɗan yi abin a sha ruwan tsuntsaye. Yawa kaga dai ya ɗan samu abin gan ya an tafi ya ce kai wa ya sa ka wannan, yake ce Shekhu Ta'ifa ne bani fatawa. Na Yahuza Inuwa Imam.
A tambayan da shi Shaibu ya yi, ɗaya daga cikin kuraman nan ya ce to 'yan Shi'a tun da ba su yadda da wannan Alkur'anin ba, shin shi yana da bukatan inda hali su kawo mana Kur'anin da suka yadda da shi mana, su yi mana bayanin da abin da mu ba mu gane ɗin ba da ake magana cewa ba za mu gane ba ko kuma ba mu gane ba.
Na'am. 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 Na'am.
Tambayan shi kenan, shin akwai wani kuɗi su kawo mana a gani, shi a damuwar shi kenan.
Na'am.
Ya ce koyaushe ana ba su yadda da to su kawo mana, ya ce a huta don su yi bayani don a gane inda aka dusa.
Na'am.
Tambayan shi kenan.
To.
Mu ma mun yi irin waɗannan tambayoyi, amma littattafansu sun ba mu amsa. Abinda suke cewa, a lokacin da aka haɗa Alƙur'ani gaba ɗaya, sai Ali radiyallahu an sai ya fito da ƙur'ani ya ce musu, to ga ƙur'ani wanda na haɗa, ko ba ku san shi ba. Wai Abubakar radiyallahu an sai ke cewa, kai, ba mu da buƙatar wannan ƙur'ani naka. Sai Aliyu ya ce, to kun ga wannan ƙur'anin, zan ɓoye shi, ba za ku sake ganin shi ba har abada. Don haka yanzu ƙur'anin na ɓoye, yana nan a cikin ƙasa, ba zai bayyana ba har sai wannan ɓoyayyen liman da ke cikin ƙasa, wanda a yanzu yana raye, sai ya taso sannan zai kawo wannan Alƙur'ani. To abin da ɗan Shi'a ya kasa ganewa, tsakanin Aliyu da sauran khalifofi, wa ya gabaci wani a jagorancin ƙasa? Na sun gabace shi. Shi a matsayin khilafanci na nawa ne? To da ya zo radiyallahu an ya shekara 5 da wata 9. Idan har ƙur'anin nan bai cika ba, to tunda yanzu yana da ƙarfi, yana riƙe da akalar mulki, me ya hana shi ya canza ya kawo ƙur'anin cikakken? An fahimci wannan? Idan ko ka ce a'a, bai canza ba tsawon shekaru 5, kuma shine liman yana sallah da mutane, shin shi ya yadda yana bautan Allah da ƙur'anin da ba cikakke ba ne? Ko a'a, shi wanda ke wurin san wanda ya cika yake karantawa, yake sallah da mutane, kuma ya gwammace mutane su halaka su a cikin duhun jahilci? Wanne ne a ciki? Babu wanda zaka hankali zai ɗauka. Ba zai zaka ce a matsayin shi na shugaba ya kasa kawo wani Alkur'ani daban ba. Ba za kuma ka ce a'a, yana karanta wanda ya haɗan ne kuma ya bar mutane akan halaka ba. To ya sauke nauyin da Allah ya bashi? To kaga wannan shine abin da ya kamata a gane. Har suna cewa idan Mahadin na ya bayyana, zai wa Abubakar da Usman da Umar haddi, sai musu bulala, sannan kuma ya fito da Alƙur'anin da za mu ta zama yanzu ba shari'a. Yanzu ma'anan magana yanzu ba shari'a, sai mu ta dako har sai ƙur'an nan ya bayyana. Kai, hankali zai ɗauki wannan? Ai la yajuzu ta'khirul bayan an waqtin haja, qaida ta usul fiqh, ba a jinkirta bayani lokacin buƙata. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu dace. Allah Ubangiji su kuma wanda zai shiryu daga cikin su, Allah shirye shi. Domin mafi damuwan abin, wato galibi da na bayani, jahilai ne, kuma karatun nan suna faɗa da shi, ba su son su saurara. Amma kaga duk wanda Allah ke nufin shi da shiriya, ai yana fita shi'a, sai ya fita ya ga abin haka wannan hadari yake. Mun tafi Kudan, mun yi muhadarat, Malam Muktar, da kai muka je, kai wannan tsawon dare gaba ɗaya da kai muka kashe shi, tun daga bayan la'asar har 12 dare ana muhadara. Da muka baro, waɗanda Allah ya haskaka ya flashin cikin zukatansu suna cewa, kai kai, ashe duk abin da muke wannan al'amari ba addini ba ne. Gaskiya wannan shi'a mun batta. Da yawa daga cikin abin da suka dinga kenan. Shi yasa kaga ai suna faɗa, ba su son ayi karatun. Kuma wallahi ya zama dole a kaina da kai, duk inda shi'a take, kai bayanin wane ne shi'a, waye ɗan shi'a, da wace alama za a gane ɗan shi'a. A cikin 'yan shi'a gaba ɗaya yana da wahala ka samu mahaddacin ƙur'ani. Ka bincika da kyau. In kuma ka samu mahaddacin ƙur'ani, aka ba su aurinka. In ka samu mahaddacin ƙur'ani, to ya yi haddan ne kafin ya shiga shi'a. Sannan irin tabon da ke goshinka na sallah ba za ka gan shi a goshin ɗan shi'a ba. In ko ka gan shi, an fahimci wannan, to ya samo tabon ne kafin ya shiga shi'a. Saboda su sallah a wurinsu akwai sallar da ake jela ɗaya, sakandami ɗaya kawai shi ke narka ɗaya an gama. Sannan azahar da la'asar ake haɗawa magariba da isha'i. To ina magana addini? Kar ma kai nisa. Idan shi an ci gaskiya ne, don me kake ɓoye aƙidarka?
Sunna ne kuma a Iran in naje zan faɗa. Amma ɗan shi'a in kuna raɓe da shi ka ce to alhamdulillah sai waye haka ne ake abu. Bai taɓa da Iran ɗan shi'a ne shi. Har ma an wuri ya wuya ka ta wani a shi aƙida kake na ce wallahi tallahi sharri ake mu. Bai yasa fi kana da aƙida kake tsoronta? A'a. To kaga tun daga ne ya kamata ka gane shi a tun da ba addini ba ne. Now now
Karamakallah. Magana guda biyu nake da shi.
Now.
Yanzu misali gashi mun karanto maganganun da Sayyidina Ali.
Yan shi'a suka yi. Now.
A tafe na farko dole ya tsine musu.
Now.
Inda ya tsine musu a can.
A cikin wancan karatu.
Yawwa, saboda irin wannan maganganun da suka yi.
Now.
To kuma yanzu misali kila kan ko su ji a karatun mu a ƙasar ko kuma a kai musu labari.
Now. Now.
Su karanto hujja su ce ba haka ba ne.
Now.
To shi wannan littafin da suke bi wani ɓangare wani ɓangare su karanta.
Now.
Ya kamata ko a karatu ne a ba su shawara su ɗauko shi gaba ɗaya su karanta mana.
To ai babu littafi.
Suna karatu duka da suna rafi, amma ba wani wanda ke karanta littafi.
To ai ka san wai ga wani sabon ɗan sarki ba shi da kowa ba shi da komai, sabon gari na iske citan ya kasa 'yan runwatai yana tallan gwangwaye. Ba mai tazon ba, ai mai shi shi yake badawa. Amma irin abin da suke ai bai sake da wata mahaukaci a garin Makka ba, kallati na qadar ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Wata mahaukaciya ce ta iya saka duk garin Makka ba wanda iya sakanta, sai ta tuka ta tuka ta tuka sai ya kyau, mutane suna mamaki, sai kuma ta koma ta warware. Sai Allah ya ce a to kar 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 ku zama kamar wancan mahaukaciya. To shine abin da suke duk an yi rubdugu ana maganan za a yi raddi, amma idan ka bi karatun gaba ɗaya babu abin da za ka kama. Yau sai a ce maka sadalu kabari, maganan da muke babu. Kuma na ce karatun nan ba zai kankara ba sai an yi abu guda uku. Ko dai ka ce mai karatun bai san larabcin ba da yake karantawa, dole ka faɗi wannan, ɗaya kenan. Na biyu, ko ka ce a'a, malaman da kake ambatowa ba malaman shi'a ba ne, malaman sufaye ne ko na ahlus sunna ne. Ba zai yiwu ba, don kai da kanka ma kana faɗa su a karatunka. A wani ka ce a'a, littattafan nan wallahi jingina mana aka yi ba namu ba ne. To wanne ne zai yi? To in ba haka za ka yi ba, ka ɓata lokacinka, ka ɓata kuɗi kawai, ka ɓata credit. Gara ka ɗauki kuɗin ma ko dai ka sa ruwa ya tafi da shi ko kuma ya abin ga. Amma in ba haka za ka yi ba, karatun nan ba za ka yi warware shi ba. Ba warwarewa. Yadda abin yake haka yake. Littafinka ne, fallanka ne, faɗin malamanka ne, sannan kuma mu ɗin nan shukuran la fakra. A ba za mu ce komai ba, shukuran dai la fakra, maganan kenan mun ƙare. To kafin ka warware sai ka bi due process, in ba haka za ka bi ka daina ɓata lokacinka. To sai dai muka fahimci cewa tun da karatun sun tabbata ba zai warware ba, yanzu na cikin ne ake ƙoƙarin dannewa, ana dan lallashi, ana abin ka, saboda mutane suna ta watsewa, kowa na kyaran a ce dan shi'a ne. To yan cikin ne ake lallaba ce a ai kar ku damu dai, waɗannan sharri ake mana, an tsangwame mu, kowa ya ce yan shi'a kan gaba mai komai ba, ai kaza. Ko yana lallaba su ne ba. To ka kare magana mana. Wani ya zo ya ce wallahi malami na ma rasa ma wai shin ko ma ya switching off ne ko ma can. Na ce a kar kai switching off, kai switching on da ka tafi ta musulunci. Ya ce ya shiga ɗimo wanda bai taɓa shigar ta ba rayuwa, ya ma rasa gane shi an cin nan da ya fahimci akwai ƙura, akwai ƙura, amma ya rasa zuciyar shi ta yi baka. Na ce to Allah ya haskaka maka zuciyarka, ya tsamar da kai daga cikin wannan duhu, dan kana cikin duhu, kuma ina jin tsoron kada Allah ya shirya ka a wannan tafiya. Ya shiga ni ko a gaba da gobe insha Allah ban taɓa tantama akan aƙida ta sunna ba, ban taɓa ba insha Allah. To kai kamar wanda kai ai an ce dama ya ribu ka ila mala, to ka bari abin da kake kwanto ka koma da ba kwanto mana. To muna fata Allah ya ba mu dacewa. Na'am.
Malam, dan wani ƙarin bayani na game da karatun da ya yi last week.
Na'am. Na'am.
Wanda ya saurari shi ranar Monday.
Na'am.
Ya ce ana gaya musu cewa.
To in sun ce ba su yarda da Qur'ani ba, sai me?
Na'am.
Akwai waɗanda ma ai gaba ɗaya ba ma Allah suke bauta ba. Me yasa ba a magana a kansu?
Na'am.
Wasu da suka ce ba su yarda da wannan Alƙur'ani ba, to menene? To kaga da farko yana inkarin cewa ana musu sharri.
Ana musu sharri.
An yi frustrating shi to the end.
Ya ce ba su da Qur'anin ba.
Qur'anin ma da ake cewa in ya ce bai yarda da Qur'ani To me za a yi mishi?
Menene? Eh. Na'am.
Saboda haka don wasu masu ɗin an ce mishi bai yarda da Qur'ani ba, kuma wanda ma suke bauta ba rana ma suke bauta ma.
Na'am.
Wasu aljihun ma suke bauta ma.
Su ba tsangwame su ba.
Eh, su ba tsangwame, amma shi dan yayi magana kawai shi ke da sai a gwada mishi Da Qur'ani ba sai ya nuna musu da tabbas ya yi.
Eh. Na'am. Ai na ba shi amsa.
Maimaici ne karatu.
Yawwa, kai abin da ya sa muke faɗa da kai don ka jingina kanka zuwa gare mu, mu kuma mun san kai ba namu bane. Amma shi wancan da yake bautan a yanzu a Indiya ba akwai masu bautan beraye ba? Bera ba, idan mutum na da wata buƙata masa, sai bera ya mutu ya kumbura ya wari, sai ya koma ya ta shakan warin, ya tau ihu yana majaujawa, wai buƙata za ta biya. Kaga ba ruwana da shi, lakum dinukum. Amma da zai ce wai shi ma musulmi ne, to sai mu falla takubba irin na mahauta, mu zare mu dinga saransa. To ai abin da yasa muke faɗa da kai kenan. Da ya ce an musu shari'a, yanzu ya ce to ba su yarda da Qur'anin ba, sai me? Kaga wannan magana, wai mu malami ya faɗi wannan magana, wai ba sai me, kuma wai musulmi ne. Allah ya mana dacewa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sha'abi ya ce daga cikin kurame akwai waɗanda suka nuna mishi wani littafi a Katsina na 'yan Shi'a akan cewa Allah ma ba zai iya mai da su su kasance masu ji ba.
Na'am.
Sai su ɗaya daga cikin imaman nan akwai wanda shi zai iya mai da su masu ji duk da suna kurame.
Na'am.
Sai shi Sha'abi ya tambaye shi, ya ce to kai yanzu shekara nawa ka kasance kana Kurmantaka.
kurmantaka? Na'am.
Ya ce shi dai ya taso yana kurmantaka, ya ce kuma har yanzu baka kasance mai ji ba. Ya ce to yaushe ne za ka ji, tunda ai yan Shi'a sun ce kuma ka da kai ɗan Shi'a ne? Ya ce eh. Yaushe za a kasance kai mai ji ne? Wai to shi dai yana ne yana daku ya ga ranar da zai kasance shi mai ji ne. Sai ya ce mai kana ɓata lokacinka, aikin banza kake, in za ka bar wannan Shi'a ka bari, in kuma ba za ka bari ba Allah ya shirye ka.
Shikenan.
Ya ƙyale shi. Shi ne ya ce a gaya wa malam dan a daɗa jaddadawa mutane ta hanyoyi da yawa suna shiga suna jan ra'ayi mutane akan shi'ancin nan.
Na'am. Wannan magana tana nan gaba kaɗan. A to ai ba ma kakka tafi da nisa, yanzu sifofin nan da aka ce na Aliyu ne, sifofin wane ne? To maganan kenan ai. Sauran imaman ma duka gaba ɗaya kowa do and undo ne. Kar fa ku manta mun karanto a wancan littafi cewa imam ba zai mutu ba sai da zaɓinsa. Imam baya mutuwa sai ya so yake mutuwa. To wannan magana ina za mu da ita? To masu shiriwa daga cikinsu Allah ka shirya mana su, waɗanda ba za su gane ba Allah kai ka sai da za ka yi da su, Allah ka mana maganin su. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.